A ƙa'ida, in ya zamanto shugaban ƙasa ya sa hannu a doka, dokar da take akwai cushe da ƙari da ragi, to wannan doka sunanta haramtacciyar doka a bisa kundin tsarin mulkin Najeriya. Amfani da ita ya haramta. Amma ba wanda zai tabbatar da wannan haramcin sai majalisa ta tarayya. To abin takaici da baƙin ciki shine tun makon da ya wuce ranar Talata aka so a gabatar da ƙuduri a majalisar tarayya, majalisar wakilai, domin a nuna cewa ga wannan kuma a dakatar da aiwatar da ita a ranar 1 ga watan Janairun shekara mai zuwa. Amma sai shugabannin majalisar suka hana wannan dama. A taƙaice dai, amfani da wannan doka a ka'ida da mahanga ta shari'a, kamar yadda lauyoyi suka ce, haramtaccen abu ne. Amma majalisa ita take da hurumin ne wannan, kuma ta ƙi tsayawa ta yi aikinta. Shugabanni sun hana a yi, wanda mu a ganin mu cin amanar ƙasa ce, cin amanar 'yan Najeriya ne, kuma saba alkawarin da suka yi ne, kuma sun ci amanar da Allah ta'ala ya ba su.
A inda matsalar take shine an ƙara yawan masu biyan haraji da yawa a wannan wajen. Kamar yadda aka faɗa ɗin, a wannan wajen tax administration ɗin shine aka bayar da hannun dama can kalilan ɗin mutane ma'aikatan gwamnati waɗanda za su ɗan samu ɗan sassauci da 'yan ƙananan mutane. To kuma sai aka ƙara harajin daga wani gefe mai yawa kuma. A wannan yanayi za a samu ninkin ba ninki tarin jama'a masu yawa wanda za a cire musu haraji akan sana'o'insu da kayayyakin da suke siyarwa. To kamar yadda shi profesa ya magana, wannan ɓangaren fa nan gizo ke saka, wannan wajen shine zai taro haraji da yawa wa gwamnati, kuma zai shigo ya fantsama cikin jama'a. Ko da daga cikin ma wannan dokar harajin da ba a sauya mata a launi ba, ba a yi mata cushen ba, wannan wajen shine yake da matsala sosai wanda zai ƙara farashin abubuwa na komai da aka san shi a cikin ƙasa.